Zan so malam ka faɗi nasarorin da ka ga an samu a aikin hajjin, domin zan so lokaci ɗaya ya ga an faɗi ga abubuwan da ya kamata a kalla.
Na'am. Eh, sosai kuwa
To daga kuma nasarorin da aka samu malam.
an samu nasarori.
Alhamdulillah.
Na farko kaga akwai maniyyata waɗanda suka samu biza fiye da 50,000 daga Najeriya, dukkansu an kwashe su. Sun yi aikin haji. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Alhamdulillah.
A shekarun baya akan samu mutum da bizar shi da komai, amma mai lokaci ya ƙure ba a ma ɗauke shi ba.
Ya hayyu ya qayyum.
Sai ka ji hukumar Saudi Arabia ta ma yi ƙarin kwanaki ko cewa alhazan Najeriya a kwashe su, amma har a kai ga ba za a iya kwashe su ba. Amma a wannan lokacin bai ma kai lokacin da aka ce wa Najeriya an bata ba ta kwashe alhazanta, an kwashe. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Alhamdulillah. Ba ƙaramar nasara ba ce gaskiya.
Ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan kuma an gaya wa alhazai za a riƙa ba su abinci misali a Madina. Ina magana kan abin da ya shafi hukumar alhazai ta ƙasa. Domin ka san a Madina haƙƙin hukumar alhazai ta ƙasa ne su ba alhazai abinci sau biyu a rana. Abincin safe da abincin dare. Alhaji shi ya sai na rana.
Okay.
To, alhamdulillah duk an yi wannan.
An yi wannan.
An yi wannan. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ne.
Kai masha ba ƙaramar nasara ba ce gaskiya.
Sannan kuma alhamdulillah ni shaida ne. Abincin da aka yi a Madinan aka kawo wani zubin, tun da ni cikin alhazai nake zama mu ci abinci da su. Za ka ga hasarta suke.
Ya yi daɗi.
Ya yi daɗi. Kai ka ce a nan Najeriya aka yi.
Ah, to Prof kaji ba Sheikh Haliru Mara ya ce to abinci ba an yi ƙoƙari ba.
Hassanta suke yi.
A'a, alhamdulillah.
In tuwo ne za ka ga an yi miya kama a gida.
A'a, alhamdulillah.
Ana kuma babban abin shine yau in an yi kaza da daddare sai ka ga gobe an canza. Saboda kar Alhaji ya ƙosa. Kar abincin ya damu Alhaji.
Gaskiya. Eh.
Saboda haka yau in ya ci tuwo, gobe in ya dawo masallaci da daddare, ya dawo masallacin Annabi yana zaton tuwo za a kawo mai tunda jiya tuwo aka kawo, sai ya ga shinkafa.
Eh. Kafa alhamdulillah.
Sannan kuma wani zubin za ka ga shinkafar in yau an yi da kifi sai ka ga gobe da kaza.
Da kaza.
Wannan wajen abinci an samu nasara sosai.
Gaskiya alhamdulillah. To Prof kaji fa.
Sannan nasara ta gaba wajen kwashe alhazai kuma daga Makka zuwa Madina a motoci, shi ma an samu nasara. Ba alhajin da aka bari, wanda a shekarun baya ana bari.
Na alhamdulillah.
An kwashe alhazai kaf daga Madina zuwa Makka. Kuma ka sani nasara ta gaba wajen kwashe alhazai a motoci masu raɓa, masu nishi, sababbin motoci.
Duk lafiyayyu. Ya hayyu ya ƙayyu. Ya hayyu ya ƙayyu.
Irin motocin da da muke gani a wuraren jajaye, alhazai jajaye.
Jajayen nan.
To bana yi Malam Abubakar a wajen motoci sai muka zama jajaye.
Eh. To Prof ina taya kan murna.
Sai muka samu jajayen, muka zama jajayen.
A'a. Masha.
Motoci sababbi masu nishi, masu raɓa. An kwashe. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Alhamdulillah. Ba ƙaramin nasara ba ce.
Sannan kuma abu na gaba na nasara kuma da aka samu, wanda yake kai mutane wurin ziyarori a cikin garin Madina, za ka ga nan ma an samu nasara. An samu nasara.
Alhamdulillah.
Saboda haka za ka ga cewa wannan ba ƙaramar nasara ba ne.
Alhamdulillah.
Ba alhajin da yanzu za ka ji ya ce shi ba a kai shi Uhudu ba, shi ba a kai shi Baƙi ba, shi ba a yi kaza ba, shi bai ga kaza ba. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Gaskiya alhamdulillah.
Duk wanda ka gani sai dai wanda ya kwanta a ɗakin shi yake fitowa. Amma hukuma ta tanadar da wannan.
Yawwa. Gaskiya.
Sannan kuma nasara ta gaba da aka samu shine hukumar a Makka kenan ta yi ƙoƙari wajen buɗe ɗakin shan magani a tsakiyar inda alhazan Najeriya suke, ba kamar Madina ba.
Ba kamar Madina ba. O, a Makka an sassa.
A Makka an yi. Kamar misali yanzu ina fitowa daga gidan da muka zauna, gida na biyar na jihar Kaduna, abin da zan fara gani shine ɗakin shan magani. Nan duk alhazan a wannan rukunin akwai alhazan Kebbi, akwai alhazan Kaduna, akwai alhazan Bauchi, akwai alhazan Plateau, akwai alhazan Sokoto, akwai alhazan Katsina, akwai alhazan Gombe. Nan ake shan magani.
Alhamdulillah.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ne.
Ba ƙaramar nasara ba ne.
Sannan kuma Nasara ta gaba shine kwashe alhazai daga garin Makka zuwa Mashair.
Na'am.
Kai su Mina.
Kai su Mina.
An samu nasara. Nan ma motoci irin yadda da muke gani gurin jajaye su aka kawo.
Alhamdulillah. Ya hayyu ya qayyum.
Aka muka shiga raɓa. Motoci na ta nishi masu kyau. Kai ka ce mu jajaye ne. Wani zubin ma ya ga jan ya taho zai shiga tamu, ya ɗauka 'yan uwan shi ne a ciki saboda kyan motar.
Wayo. Motocin.
Sai ya leƙa sai ya ga mu baƙaƙe, sai ya sallama ya je nemi 'yan uwan shi. To ba alhajin da ba a kai shi Mina ba. Sannan nasara ta gaba, kwashe alhazai daga Mina zuwa Arafa. Ka san daga Makka zuwa Mina kilomita 8 ne.
Na'am.
Gabas da Makka ne. Ita Mina take. So, guri ne wanda yake da faɗin murabba'in kilomita 20. Nasara ta gaba kuma, babu alhajin da bai samu wurin zama ba a Mina. Ka san da Malam Abubakar, sai ka ga Alhaji ga shi a waje bai samu wurin zama ba. To bana Malam Abubakar, kowane Alhaji a Mina a katifa ma yake.
A katifa.
A katifa.
Kai, kai. Ka san ko da an muje a tabarma muke. Kuma tabarma kai zaka sai maka tabarma.
Katifa. Kai zaka ga to bana katifa ce kan ka zo tana jiran ka.
Ya hayyu ya qayyum.
Da fulo.
A'a.
Matashin kai.
Kai, masha Allah.
Kaga wannan ba ƙaramar nasara In ya ibada kuma ya ji daɗi.
Ba ƙaramar nasara ba ce.
Dama haka ake so. Sannan aka kwashe mutane kuma daga Mina zuwa Arafa. Shi ma nan ba wanda aka bari. Tafiya kilomita 14 da mita 400. Filin Arfa fili ne mai murabba'in kilomita 33. Sannan kuma a Arfa, ai sai ya zamana kuma tsarin Arfa ya mafi na Mina kyau.
A wannan shekara.
Duk da kyan Mina ƙwarai. Nan ma da yadda ka san da yadda Arfa take, to yanzu ɗaki kusan ɗaki ne. Kowane Alhaji shi ma da katifar shi a Arfa.
A Arfa ma?
A Arfa ma.
Har da katifa?
Har da katifa.
Bayan yini kawai za a yi ba kwana ba.
Ƙwarai, duk da yini za a har da katifa. Sannan nasara ta gaba, ga abinci a Arfa.
A Arfa.
A Arfa. Alhazai suka ci abinci kuma suka yi guzuri na Muzdalifa. Ka san Muzdalifa ba abinci.
Babu abinci.
To saboda haka an ba Alhaji yadda zai ci, bayan ya ci ya guzurin na Muzdalifa.
Gaskiya wannan jinjina ta musamman ce ga Prof Abdullahi Pakistan, Wanda na tabbatar da wani shiri zai amfanar da shi kansa da 'yan ƙasa, kuma muna fata Allah i da bashi nasara fiye da haka a shekara mai zuwa.
Ƙwarai. Amin.